Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 10. Bayan Umma ta koma ta shaida wa Ummi yadda suka yi da mai martaba, sannan ta ce, wallahi ni ba wannan ba ne damuwata. Tunda na san can wajensa zai fi samun kulawa, damuwa ta ita ce auren da ya ce zai yi masa. Dududu nawa Yariman yake? Ba zai wuce 24 ba, sannan kuma gashi ban san wace irin mace za a aura masa ba. Shin wacce za ta kula da shi ce ko kuma wacce ba za ta kula da shi ba? Shine babbar damuwa ta. Nisa wa Ummi ta sannan ta ce, ni kan ban ga ba a hakan ba, saboda yanzu duk cikin mu babu wacce za ta kula da shi kamar mata aurensa. Kin ga auren shine yafi. Ni ma ba wai na ga aibin hakan ba ne, cewa Ummu. Kawai dai ina duba yanayin da yake ciki ne. Haka ne kam, mu dai namu addu'a ne zalla, Allah ya bashi lafiya shine babbar damuwar mu. Amma na san mai martaba kafin ya aikata abu yakan tsaya yi shawara sosai akai. Hajiya Sabuwa kuwa da asubahi zancen Yarima ya riske ta, ta ji daɗi sosai. Amma shaida mata da aka yi mai martaba ya je a cikin daren, ya lafa ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Abinda bata sani ba shine addu'a bata ba komai ba. Umma na zaune da yamma, abokin abban Yarima ya zo duba sa. Kamar yadda ya saba baya ɗaukar lokaci bai zo duba sa ba. Duk dukiyar da suke da shi ba hakan yake hanawa shi ma ya narkar musu tashi dukiyar ba. Har ƙasa biyu ya fita da Yarima saboda nema masa lafiya ba a dace ba. Ko da abban Yarima ya rasu, duk dukiyar da mahaifin ya bar musu da kuma wacce take cikin gidan sarautar bai hana shi ɗaukan wasu daga cikin ɗawainiyar Yarima da mahaifiyar shi ba. Bayan sun gaisa, Umma ta shaida masa yadda suka yi da mai martaba, saboda kamar mahaifi haka ta ɗauke shi ga Yarima. Ya ji daɗi sosai, cikin ransa yake ayyanawa. Da ce na da yarinya budurwa da bata yi aure ba, da Yarima zai bawa. Amma kuma yaransa mata biyu ne duk sun yi aure, sai uku maza. Abin arziki ya kawo musu sannan yi min sallama ya tafi. Da dare mai martaba da kansa ya zo ya ɗauki Yarima ya tafi da shi kamar yadda ya ce. Tun da wannan abin ya faru, kullum kwanan duniya Yarima sai ya tashi cikin dare ya yi ta wannan kowa da ihu. Mai martaba yana iya ƙoƙarinsa wajen yi masa addu'o'i. To alhamdulillah dai abu ya ragu. Yanzu ba sosai yake tashi ba sai sa'i sa'i. Da ke kullum mai martaba yakan yi masa addu'a cikin ruwa. Addu'a ta zama ita ce ruwan shansa kowane lokaci. Lokacin da labarin komawa Yarima sashin mai martaba ya riske Hajiya Suwaiba, sai da ta yi ƙaramar hauka. Sambatu ta ringa yi da faɗe-faɗe. Ta san yanzu ba ta da wani contact da Yarima. Duk yanda za ta kai ga san cutar da shi hakan ba zai yiwu ba. Saboda amintattun mutane ne a tare a sashen mai martaba wanda za su iya ba da rayuwarsa a kansa. Ba ta da wani hope yanzu. Hajiya Suwaiba ta rasa me yake mata daɗi. Da ta yanke shawarar ba za ta ƙara tuntuɓar yaya Hadiza ba, amma yanzu ba ta da wata mafita da ya wuce wajenta. A waya ta kira ta ta shaida mata cewa tana son ganin ta. Yaya Hadiza tana kallon kiranta, ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Hajiya Suwaiba ba ta taɓa neman ta sai idan tana neman wani abu a wajenta. Cikin rawar jiki yaya Hadiza ta shirya zuwa wajen ƙanwarta ta, saboda a wannan aikin da take yi mata ba ƙaramin samu take yi ba. Bayan ta zo Hajiya Suwaiba ta shaida mata duk halin da ake ciki. Ai ko yaya Hadiza ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta amshi kuɗi ta tafi tsubbace tsubbacen su. Ta je wajen mutane sun fi biyar, kowanne idan ta je shaida masa take yi akan yayi aiki ba tare da sai an ba su wani abu su aikata ba, saboda ba su da contact da wanda suke son aikatawa lamarin. Abubuwa da dama yaya Hadiza ke amso musu, takan kawo su yi amfani da shi. Sannan kuma da kwanaki kaɗan suke bayarwa suke cusa aikinsu. Su yi su ƙara ba sa ɗaukar lokaci sai sun yi shirka su san ransu. A wannan lokacin inda suka dage kan wannan abin ba don Allah ya sa mai martaba yana tsaye akan Yarima ba, da Yarima ba zai ƙara wani lokaci a raye ba. Addu'a mai martaba yake yi ba dare ba rana, dama kuma addu'a sabonsa ce, ba ciwo ma bare kuma da ciwo. Kullum da safe Umma ke zuwa tana duba shi, takan ɗan ɗauki lokaci wajensa kafin ta dawo. Idan ta je sai dai ya zuba mata idanuwa kawai ya yi ta kallanta. Babu baki, bai iya furta ko da kalma ɗaya ne sai dai ido. Rana ɗaiɗai ne idan Umma ta dawo daga wajen Yarima ba ta zuba da ƙwalla. Wani sa'in tun a wajensa take zuba da ƙwallon tausayinsa. Ita ma Umma bata zauna ba, addu'a take yi sosai. Ta dage da addu'a fiye da kowane lokaci. Mai martaba yanzu zancen auren Yarima ne kawai a gabansa. Ya tsaya yana son nema masa mace mai nagarta wacce za ta kula da shi a cikin yanayin da yake ciki ba tare da cutar da shi ba, ko da na musu ƙala zarratin. Momi da ta koma gida jikinta yayi sanyi sosai. Maganar gaskiya ko magana ɗaya ita ce ba za ta taɓa barin Sadam ya aure ba, ba tare da yayi zurfi a karatu ba. Ita kanta Abidan nawa take, bare Sadam shi da yake namiji. Momi ta gama zancen ta ita kaɗai, ta shanye a cikinta. Bata bari daɗi ya ji ba bare Sadam.
Ta san halin Daddy, yanzu abu ne mai mugun sauƙi ya ce yana jin kunya yayin da zai yadda ya auren. Cire komai ta cikin ranta saboda ta san ba za a taɓa yi wa Sadam aure ba tare da amincewarta ba. Ta fara tunanin irin kyautar da za ta yi wa Sadam na cin jarabawarsa da yi. Sadam ya kai wa Sawama result ɗinsa ta gani, sosai ta murna da result ɗin nasa. Har mamakin da nuna farin ciki yake yi. Tsira mata idanuwa yayi yadda fuskarta ta yalwata da fara'a. Sai ta yi masa kyau sosai. Daura idan da ta yi akan fuskarsa, idanuwansa ya haɗe waje ɗaya. Kunya ce ta kama Sawama ta sunkuyi da kanta ƙasa tana murmushi. Numfashi ya farzar mai ɗumi, soyayya Sawama takan sa wani lokaci ya ji ƙirjinsa ya yi masa nauyi. Shi kaɗai sai ya ta ajiyar zuciya. Ɗabi'un da halayya take daɗa sanyawa soyayya tana daɗuwa a cikin zuciyarsa. Sannan soyayya ta ta fuskarsa a duk lokacin da yake tare da ita. Lokuta da dama ba tare da saninsa ba yake tsira mata idanuwa. Yakan tsinci kansa da kallonta, sannan kuma sai ya kasa ɗauke idanuwansa daga kanta. Komai nata cikin nutsuwa take yin sa. Hankalinta ya fi ƙarfin shekarunta. Ajiye zuciya ya ƙara saukewa yana jin yadda zuciyarsa ta yi nauyi. Ta cika da soyayyarta. Duban ta yi cikin so da ƙaunarta ya ce, "Sawamati, na kawo miki result kin gani, kin yaba amma baki bani tukuici ba. Kin san idan ni ne kika kawo min abin farin ciki haka ba zan iya barin ki ba tare da na baki tukuici ba." Shiru Sawama ta yi, bata san me za ta bashi ba. Ta san ba ta da wani abin da za ta bashi, komai yana da shi a rayuwa. Sun da kanta ƙasa ta yi cikin sanyin jiki ta ce, "To me kake so? Ka gani ban da abin da zan baka, komai kana da shi." Murmushi ya ce, "Ke ce ko yake da abin da zaki bani?" "Menene shi?" Ta tambaya cikin sauri. Sannan ta dora da cewa, "Ka faɗa min, har inda bai fi ƙarfi na bai kuma saba wa shari'a ba, na yi alƙawarin baka shi. Babu abin da baka fi ƙarfin shi a gona ba." Murmushi yana jin muryarta mai sanyi, tana ratsa kunnensa da gaɓoɓin jikinsa, ya zuwa kowane ɓargo da ke cikin jikinsa. Limshe ido ya ce, "Bai fi ƙarfin ki ba Sawamati, bai kuma saba wa shari'a ba. Tukwicin ki shine ki furta min kina so na." Cikin jin kunya Sawama ta sanya tafin hannunta da rufe fuskarta tana yan dariya. Murmushi ya haɗa da limshe idanuwa ya sake buɗe su a kanta. Aje zuciya ya sauke a hankali haɗe da furzar da iska mai zafi. Ya tabbata yana yi wa Sawa masu mai tsanani. Shi saka yake ganin komai nata kalar burgewa ne da shi. Komai tai abin yakan zama ya burge shi, haɗe da kuma wani salon ɗaukar hankali. Babban abin shine nutsuwar da take tattare da shi. Ina jinki, ina sauraron ki. Cikin jin kunya Sawama ta ce, "Ai ba sai na faɗa ba, ka san ina yi. Na ƙi wannan wayan, a dai faɗa na ji da kunne na." Sanya kanta cikin hijabi ta yi a hankali yadda zai jiyo ta da muryar ta mai daɗin gaske ta ce, "Ina son ga yaya Sadam." Cak sai da numfashin Sadam ya tsaya na wani lokaci, jikinsa kamar wanda aka zare masa kuzarinsa, kawai zama wani statue. Saboda yadda kalmar ta dake shi sosai, ta shige ta samu mafaka a cikin zuciyarsa, ta makale. Garin shiga cikin zuciya har ta zare masa kuzarinsa na wani lokaci. Jin shirin yayi yawa ya sanya Sama ma ta fito da kanta ta kalle shi. Ganin yadda ya zuba mata idanuwansa masu ruwan kyau, ya sanya ta turo bakinta cikin shagwaba tana faɗin, "Yayi Sadam, kai fa ka sanya ni faɗa kuma ka tsaya kana kallo na." Dan idan sai ya haɗa da faɗin, "Ya Allah." Buɗe idan yayi akanta ya ce, "Ai na kasa aikata komai, gabaki ɗaya kalmar ta tafi min da dukan wani kuzari na." Rufe fuska Sama mata tana dariya. Murmushi ya ce, "Matana ba dai kunya ba. Kunya ki kaɗai takan daɗa min soyayya a cikin zuciyata." Ƙarasin da kai Sama mata cikin zuciyarta tana jin daɗin yadda Sadam yake yaban duk wasu halayyarta. Duk da kasancewa wani lokacin sai ta ga kamar kawai yana faɗa ne, amma duk da hakan tana jin daɗi a cikin ranta a duk sanda ya yaba halayenta. Sadam ya daɗe a wajen Sawama don har tara ta wuce kafin nan ya tashi zai yi mata sallama. Har sun yi sallama ya dubi Sawama yana faɗin, "Sawamati, ba za ki ƙara faɗa ba? Kin ga fa sau ɗaya kika faɗa, kuma kamata ya a ce duk wani kwas nasa faɗan daban ne." Murmushi ta ce, "To ina son ka." Da sauri ta cikin gida tana gama faɗin hakan. Yadda dariya Sadam yayi kawai yadda ta tafiyar da sauri kamar wacce ta yi laifi shine ya bashi dariya. Aje zuciya ya sauke ya wuce ya gida don kada ya karya dokar daɗi da yake bi masa baya, abin kuma ba zai yi daɗi ba. Sadam ya dage da koya wa Sawama karatu sosai, ya dage akan ganin ta samu wadataccen ilimi wanda ita kanta za ta yi alfahari da shi. Don ilimi shine mutum, ko aikin mai ilimi da maras ilimi ba ɗaya ba ne. Yana son mace da ta san addini, hakan ya saka zai dage wajen ganin Sawama ta yi karatun addini fiye da tunani. Wannan shine son gaskiya. Sadam yana son mace mai addini. Hakan ya saka ya fara ƙoƙarin mai da Sawama ta zama ɗaya daga cikin su. Ba wai rabu da ita dan ba ta da shi bai nemi mai shi. Wannan ba soyayyar gaskiya ba ce. Har in dai kana son abu da gaske, wanda kake da shi ya kamata ka gyara, ya zama ya dawo irin yadda kake so.
Ba wai don wanda kake so bai da shi ka nemi wani mai shi ba. Wannan shine ake kira soyayyar gaskiya. Mu gudu tare mu tsira tare, kamar yadda yake son tsira a wajen Ubangiji haka yake so mu Sawwama. Shi ya saka ya dage sosai, kuma alhamdulillah a yanzu Sawwama ta san abubuwa da yawa bayan wanda ake koya mata a school, har da wanda shi kansa Sadam yake dora mata. Kuma ya lura tana da sanya kai sosai wajen neman ilimi. Kuma Allah yana shige mata gaba, al'amuran suna zuwa mata da sauƙi. Lokacin satin Sadam 3 da gama exam, a lokacin yake sanya ran zai yi wa Sawwama magana komawa makarantar boko. Momi ko tana ta shirya surprise ɗin da take son yi wa Sadam, amma sai Daddy ya riga ta, dan ya shaida mata ya biya musu umara su uku, ita da Sadam da shi. Momi ta yi murna sosai, nan ta sanarwa da Sadam, shi ma ya yi murna sosai. Momi ita ta bar ta kyautar sai bayan sun dawo, da yake tafiyar tasu ba za ta wuce nan da sati ɗaya ba. Cikin amintattun mai martaba ya duba ya ƙara zaɓa wanda ya yarda da su a ciki. Kiransu ya yi shaida musu cewa a cikinsu yana son wani ya bawa Yarima auren ‘yarsa, amma bai yi musu dole ba. Ya ce tunda sun san lafiyar Yarima, so idan wani a ciki ya ga zai iya, sai ya ba da. Yadda da su da ya sanya ya zaɓe su a cikin wanda zai nemo Yarima auren ɗiyarsu. Kuma ko da Yarima yana da lafiya, idan ba wai shi da kansa ya ga macen da yake so ba, to a cikin ‘ya'yansa zai nema wa Yarima aure. Ya ba su lokaci su yi shawara saboda bai son auren ya wuce sati ɗaya. Zuwa yamma ya ce su faɗa masa idan da wanda ya amince. Bayan maganar da mai martaba ya yi da amintattunsa, washe gari da safe ɗaya daga cikinsu ya same shi akan ya amince da aura wa ‘yarsa mai Yarima. Tare sauran dukansu mai martaba ya tambaye su, ya ji shawarar da suka yanke. Babu ɓata lokaci suka yi shawara tsakaninsu, suka shaida masa akan wanda ya fara shaidawa mai martaba ya amince ‘yarsa Yarima zai aura, saboda su dukan sun amince. Amma idan aka yi la'akari da duk cikinsu shine ya fara amincewa. Cikin fahimtar juna suka yi taro suka watse. A lokacin mai martaba ya shaida wa mahaifin yarinyar cewa akan za a kawo komai da ake da buƙata. Cikin ƙanƙanin lokaci yake so auren nan, nan da sati ɗaya. Sannan ya shaida masa akan baya buƙatar wani shagali duk ƙanƙantarsa a bikin, ko da su sa lalle da komai baya so. A ɗaura aure mahaifinta ya rago amarya ɗakinta. Bayan sun gama yanke shawara, mai martaba ya sanya aka kira Umma ya shaida mata mahaifin yarinyar Galadiman garin kenan da kuma yadda suka yi da shi. Ya shaida mata nan da sati ɗaya yake buƙatar auren. Umma ta yi mai martaba godiya sosai, saboda yanzu hankalinta ya kwanta da zancen auren da mai martaba zai yi wa Yarima, saboda yadda ta ga jikin Yarima yana samun sauƙi sosai. Bayan Umma ta fita ta sanarwa Ummi yadda suka yi, sannan ta ce a haɗo lefe cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda kuɗi ta tura wa Ummi ta haɗo lefe kaya masha Allah sun yi kyau sosai. Akwatuna ne set biyu guda 14 masu kyan gaske da kaya masu tsadar gaske. Ba kai lefen ba, cewa Umma idan ta zo gidan za a kai mata kayan ta sashenta. Har ɗaurin aure rage saura kwana 3, babu wanda ya san da zancen auren a cikin masarautar. Duk inda Hajiya Suwaiba ta kai ga son jin wani abu game da Yarima ba ta samu ba, saboda ta fannin mai martaba babu wani information da yake fita. Sai ana gobe ɗaurin aure kafin mai martaba ya sanar. Wannan zancen ya zo mutane a bazata, barin ma Hajiya Suwaiba wacce ta ji zancen kamar sauka a radu. Tashin hankali ta shiga sosai irin yadda ta ji zancen. Ko dai Yarima ya samu lafiya ne da har za a yi masa aure. Duk inda ta so samun wasu bayanai, abin ya fuskara. Har ‘ya'yanta ta sanya su nema mata wani bayani ko za su jiyo daga wata majiya, amma babu. Abin da Hajiya Suwaiba bata sani ba, yanzu duk wani abin da ya shafi Yarima, saninsa ya koma daga mai martaba sai Umma, a tsakanin su suke duk wani abin da ya shafe shi. A ranar ta kira yaya Hadiza, kafin ta iso ta kira ta a waya ya fi so 10, don gani take yi kamar ba isowa za ta yi ba. Tana isowa Hajiya Suwaiba ta shaida mata halin da ake ciki, cikin tashin hankali ta ce, "Ni ban san ko ya samu lafiya ba ne har zancen ta kai ga yin aure. Ban san wani hali ake ciki ba yanzu, ban da wani bayani a kansa. Shirya yanzu za mu fita tare da ke, dan yanzu ba zan iya zama ba. Sam zama bai kama ni ba har in dai ban san halin da ake ciki ba." Cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya suka tafi tare da Salim. Ya Hadiza ta kai ta wajen wanda tafiyar da aikinsa. Ya shaida musu cewa Yarima bai samu lafiya ba, kawai dai za a yi masa aure ne saboda su kauda hankalin jama'a. Kuma yana da tabbacin ba wai zama matar za ta yi ba, saboda haukansa gaba take yi. Ya tabbata babu mai iya zama da mahaukaci. Haka dai ta gaya musu magana, sannan ya ba su wasu abubuwan da za su ƙara yi saboda dawamar da Yarima a halin da yake ciki. Hajiya Suwaiba ta karɓi iya wanda za su yi amfani da shi makaran kansu, sannan ta shaida masa Yarima ba su da wani contact da shi. Ba mai iya shiga sashen ya aikata masa wani abu. Mai da maganin sai ya ce, "Ku ba wannan a wajena. Yanzu dai a ba da abin yanka tukunna za ku ga aiki." Kuɗi Hajiya Suwaiba ta ba su, wanda ita kanta bata san iya yawansu ba, ta yi masa sallama. Kuɗi Hajiya Suwaiba ta basa, wanda ita kanta bata san iya yawansu ba, ta yi masa sallama suka wuce.
Cikin mota Salim sai ƙofa yake yi, cikin zafin rai yake faɗin, "Amma tun farko da kin bani dama, da yanzu tarihin wannan yaron ya ƙare. Amma kullum sai a ce ba yanzu ba, ba yanzu ba. Yanzu a gari ya waya. Da yanzu abu bai kai ga ɓaci haka ba." Amma bata ce komai ba, saboda ta san irin zuciyarsa, kuma tun a baya ita ke tausarsa, take hana shi aikata nufinsa. Sai yanzu take da na sanin tsaye da shi a wancan lokacin da ta yi. Da yanzu komai ya dawo labari, da rayuwar Halifa a doron ƙasa ta dawo tarihi. Bata iya ce masa komai ba har yi abin da zai yi, ya ja bakin sa ya shiru. Ita kuwa ya Hadiza shiru ta yi tana jin su kawai. Dan bata so Hajiya Soyi ba ta biyo ta da kanta ba, saboda tana samu sosai a duk lokacin da ta aike ta. Yanzu kuwa ta san ba za ta samu komai ba, saboda ta san Hajiya Soyi ba akan buƙatar ta za ta iya kashe ko nawa ne. Amma ban da haka, kawai ta ɗauki kuɗi ta baka, ba za ta taɓa hakan ba. Tana jin sa har ya gama bambaminsa, sannan ya shiru ya mai da hankalinsa akan tuƙi, har suka isa kuma babu wanda ya ƙara tankawa. Washe gari da safe mutane suka shaida ɗaurin auren Yarima Halifa da amaryarsa Nabila akan sadaki 500,000. Duk da bikin ba a yi wani taro ba, amma ya ɗan tara jama'a. Ita ma Umma a nata wajen 'yan uwanta sun zo su zo, amma ta hana su. Ta ce daga baya sai su zo su ga matar, dan bata ga amfanin zuwan nasu ba. Da daddare kuwa mahaifinta ya sako ta a mota, direba yana jin sa hasashen mai martaba ya kawo ta. Bayan isowarsa, tun a mota yake yi mata nasiha akan ta zauna lafiya da mijinta, sannan ta kula da shi tsakani da Allah, ta sani cewa shi aure bauta ne, sannan shi Yarima miji ne a wajenta. Kada ta gan shi bai da lafiya ta ce za ta raina shi ko kuma ta yi masa biyayya. Ko hakan da ta gan shi yana sama da ita, kuma ya zama dole ta yi masa biyayya. Nasiha sosai ya ringa yi mata, ta sunkuyar da kanta ƙasa, nasiha tana shiga kanta. Yana kai ta haɓala mai martaba, sai gaisa da mai martaba, yi masa sallama ya tafi. Ba da ta kawo ta sashen ba Umma ta iso. Sosai mai martaba ya yi mata nasiha, sannan ya umarci Umma da ta kai ta wajen da Yarima yake. Riƙe hannun da Umma ta nufi wata ƙofa. Tana buɗe ƙofar ta shiga, falo ne mai kyan gaske da kujeru set biyu a ciki. Da kujeru set biyu a ciki, ɗaya gefe royal chairs ne, ɗaya gefen kuma Turkish chairs. Falon ya yi kyau sosai, sai ɗakunan da suke ciki guda uku. Tsayawa Umma ta yi a falo ɗin, ta sanya hannu ta ɗaga gyalen Nabila, haɗe da ɗaura mata shi a kai. Sanya hannu ta ɗago haɓarta. Masha Allah, ta furta a fili. Nabila kyakkyawa ce sosai, ga kamala da nutsuwa akan fuskarta. Cikin jin kunya Nabila ta yi ƙasa da kanta. Kamo hannun da Umma ta ce, "Nabila, na baki amanar Yarima. Dan Allah ki kula min da shi kamar yadda uwa za ta kula da ɗanta." "Insha Allah," Nabila ta furta a hankali. Wata ƙofa ta nufa ta buɗe ta shiga da sallama. Yarima Halifa da ke zaune bakin gado ya juyo ya dube su. A haka idan ka kalli Yarima zaka ce babu wani abin da yake damunsa. Don komai nashi a kintsi, hatta kayan da yake jikinsa ma sabbi ne. Ido ya zuba musu har suka ƙaraso wajensa. Zaune da ita a gefensa Ummatai, ta dubi Yarima ta ce, "Halifa, ga Nabila nan na kawo maka, matarka ce kaji?" Ido kawai ya zuba mata har ta gama bayaninta, ta yi masa sallama ta fita. Kallo Nabila ta ƙare wa Yarima tsaf, mutum har mutum cikakke mai kyau gaske, amma rashin lafiya ta mai da shi mutum mutumi. To sai sai mugun kama ta ɗora aniya a ranta za ta kula da shi har ranar da zai samu lafiya. Sadam suna ta shirin tafiya, bai faɗa wa Sawoma ba, har sai da komai ya kammala. Ranar ko da ya faɗa mata, ta yi murna sosai, amma sai dai ta ji bata ji daɗin rabuwar da za su yi na ɗan wani lokaci ba. Ba ta jin za ta iya jure rashin ganin sa na wannan lokacin. Shi ma kansa Sadam a nasa wurin haka ne, yana daurewa ne kawai, amma yana tunanin halin da zai shiga a ɗan wannan lokacin. Ranar Litinin jirgin sa ya tashi zuwa Saudiya, kwanan su 3 a can. Sadam ya damu sosai. Sai yanzu ya ga rashin azancinsa na rashin siya mata waya da bai yi ba. Ya san da cewa idan ya ji muryar ta koda wani abin ne zai rage masa. Haka dai duk babu daɗi. Yawan ibada da suke nema ya sanya wasu lokutan baya samun lokacin tunanin. Su da yawa addu'o'insa bai wuce akan shi da Sawwama ba. Har momi sai da ya dinga sanyawa a cikin addu'arsa, saboda ita ce yake kallo za ta bashi matsala a aurensa da Sawwama. Ita ma Sawwama a wajenta tana jin jiki sosai na rashin Sadam a ɗan wannan kwanakin. Kullum cikin irgen kwanakin dawowarsa da ke yi, kamar yadda ya shaida mata cewa sati 2 kawai za su yi. Yanzu a lissafin ta kwana 9 kenan da tafiyarsu. Satin Sadam biyu suna ibada suka dawo gida, yayin da hankalinsa gabaki ɗaya wajen Sawwama. Kayan da ya siya mata gabaki ɗaya a bag ɗin hannunsa ya ajiye su. Bai dai haɗa abubuwan da ya siya mata da na momi ba, saboda bai san yadda za ta ɗauki lamarin ba. Bayan sun isa gida, hutun kwana ɗaya kawai yayi ya tafi wajen Sawwama. Ba ƙaramin murna Sawwama ta yi da ganinsa ba. Shi ma haka ji yayi kamar wanda ya ɗauki tsawon lokaci ba tare da ya ganta ba. A ranar ya kai wajen ƙarfe 10 kafin na yi ba wajen Sawwama. Ko da ta shiga gida sai da baba ya mata faɗa sosai.
Shi kan bayan ya koma gida kusan kowa ya shiga ɗaki, su babu wanda ya san da rashin dawowarsa. Bayan sun dawo da kwana 5 ya kawo sawo matsaraba, sosai ya mata siyayya, barin ma a baya masu kyau sosai, har da baba ya kawo jallabiya. Sadam ya ji daɗin yadda ya samu sawo mata mai da hankali sosai akan karatunta. Ya yi mamaki, domin bayan tafiyarsa da kanta take ƙara wa kanta karatu. Rayuwarsa tafiya take yi kullum ƙara sabo suke yi, soyayya su ƙara nisa take yi. Duk wani abin da ake yi har yau Mummy bata fahimci halin da Sadam yake ciki ba. Nabila tana kula da Yarima sosai yadda ya dace, sai dai ko kaɗan ya ƙi sakin jiki da ita. Duk inda za ta zo su zauna waje ɗaya da shi, tana zauna a wajen zai tashi. Tana kula da maganinsa yadda ya kamata. Duk wani abin da mai martaba ya kawo a yi masa, babu ɓata lokaci take yin sa. Da safe bayan ta kai Yarima abinci, babu yadda bata da shi ya ci ba, ko kallon wajen da take yaƙi. Tsayawa ta tana kallon sa, inda ya kauda kansa gefe. Taɓe baki ta yi. Dama ta san ba wai zai ci ba ne, kawai dai ta kawo masa ne. Wucewa ta yi zuwa ɗakin da ta kwanta, wani bacci ya ɗauke ta, ga baki ɗaya a gajiye take jinta. Magana gaskiya ita dai Nabila bata saba aikin wahala ba, saboda mahaifinta yana da kuɗi sosai. Ita dai kawai tana da zuciya mai kyau da kuma hali mai kyau ne. Shi saka ta ɗaura niyyar kula da Yarima, kuma tana da tausayi sosai. Sai bayan ta yi bacci ta tashi, sannan ta fita zuwa falo, kamar yadda ta bar shi haka ta same shi. Bai tashi daga wajen da yake zaune ba. Tausayinsa ya kama ta, ƙare masa kallo ta yi. Idan za a faɗa maka ba za ka taɓa yadda cewa Yarima bai da lafiya ba, kamar yadda mutane suke faɗi ciwon hauka. Ita bata ga wani haukan da yake yi ba, shi dai kawai bai magana, kuma ko da magana kai ba zai taɓa nuna maka ya fahimci me kake cewa ba. Ga dukkan alamu kuma baya fahimtar ne, sai dai ya bi mutum da ido kawai. Sai kuma ihu da yake yi da daddare sa'i sa'i. Zauna ta kusa da shi, ta ɗauki abincin ta kai bakinsa. Duk yadda ta yi buɗe bakin amma fir yaƙi. Tana cikin lallashin sa ya ci abincin ta ji sallama Umma. Sosai Umma ta ji daɗin ganin yadda Nabila ta sanya kai tana ta lallashin sa. Miƙewa Nabila ta yi cikin girmamawa tana yi wa Umma sanda zuwa. Zaunawa Umma ta tana murmushi tana kallanta, tana faɗin san Nabila, an kwana ƙalau. Sun kuyar da kai ƙasa Nabila ta yi sannan ta zauna a ƙasan kafet tana gaida Umma. Amsawa Umma ta yi cikin fara'a tana faɗin sannan aiki Nabila, Allah ya biya ki. Ƙasa Nabila ta yi da kanta sannan ta ce amin a hankali. Daukar abincin Umman ta yi tana faɗin yana rigima ko? Ya ƙi cin abinci, ai haka yake yi. Murmushi Nabila ta yi ta sunkuyi da kanta ƙasa, ta ce Umma baya son cin abinci, wata rana haka yake kwana bai ci komai ba. Murmushi Umma ta ce kada ki damu, zan na zuwa ina bashi. Dama su ɗaya yake cin abinci a rana, baya wuce haka sai ruwa. Ɗiban abincin ta kai bakinsa, a hankali ya buɗe bakin, Umma ta sanya masa. Murmushi Umma ta sanya hannu ta share masa gefen bakinsa, tana son yaranta sosai, haka tana tausayinsa fiye da kima. Sai da ta gama bashi sannan ta ajiye ta bashi ruwa. Nabila ta tsara musu ido cikin tausayi da kuma ƙaunarsu. Yadda ta ga Umma na tafiyar da shi kamar wanda ba ta son ko da guda ne ya taɓa shi. Ta lura Umma na son Yarima sosai, so mara misaltuwa. Sanda take masa baya iya koyuwa. Umma ta ɗan daɗe sannan ta yi min sallama ta tafi, tana jin Nabila ta ƙara kwanta mata a rai. Washe gari da safe Nabila ta shirya ta je gidan mai martaba. Bayan sun gaisa mai martaba ya dube ta cikin kulawa ya ce, "Ina baki da wata damuwa?" Girgiza kai Nabila ta ce, "Babu komai. To Allah ya miki albarka. Idan dai kin ji da wani abun, kada ki ji komai ki sanar da ni, ba zan so ki cutu ba." Jijjiga kai ta ce, "Insha Allah." Daga nan ta fita sashen Umma. Bayan sun gaisa, Umma ta ce, "Nabila, ai da baki fito ba ma zan shigo zuwa jimawa kaɗan. Kada kina fita kina barin shi kaɗai, kin ji?" To Nabila ta amsa cikin ladabi. Umma ta ce, "Yauwa, Allah ya miki albarka. Maza tashi ki je ku tafi da Ruma. Sai ta taya ki zama zuwa dare. Idan kuma kina so ta dawo sashin ku da zama, sai na sanar da mai martaba, saboda zaman kaɗai ce kada ya yi miki yawa." Murmushi Nabila ta ce, "Ai ko Umma zan so haka, sai ta dawo mu zauna din." Umma ta ce, "To babu komai, insha Allah zan yi wa mai martaba magana." Alhamdulillah. To in tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 11. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.